'Yan sanda sun nemi su min zigidir kan mutuwar Buhari, cewar Zera. Mai wushirya ya ragargaji Abba kan miliyan 6. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine Sista Zera, wannan dai wadda ta yi magana kan cewa gawar Baba Buhari ta bogi ce, ta fito a karo na biyu inda ta wallafa faifan bidiyo a shafinta na TikTok, inda ta ce 'yan sanda sun kwamushe ta kan maganganun da ta yi kan Buhari bayan ya mutu, wanda hakan ne fa ya jawo har aka kai ta ofishin 'yan sanda. To Sista Zera da ta fito daga ofishin 'yan sandan ta bayyana dalla-dalla abin yadda ya kasance, inda ta wallafa wani bidiyo mai tsawon minti 8. To a bidiyon ne dai aka ji ta bayyana cewa 'yan sanda sun nemi su mata zigidir saboda maganganun da ta yi da ya jawo aka kama ta har aka kai ta ofishin 'yan sanda aka kwamushe ta, sannan kuma har ta kai ga wani polis yake bayyana cewa ta cire kayan jikinta, wanda har ta bayyana masa in fa ta cire wannan to zigidir za ta zauna, inda ya bayyana to in ta cire in ta zauna a zigidir din. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
A nan dai na kwana a taƙaice shekarun jiya. To da na je wajen, sai a ciki a can wajen cell ɗin matan, sai wani yake cewa wai dole sai na cire doguwar riga na. Sai na ce mai in na cire doguwar rigar nan kenan ba wani abu da zai rage a jikina, zindir zan zauna. Sai ce wai eh, in zauna a zindir ɗin, ina ruwan shi, uban me yasa na je na yi faɗa? Na ce ni ba faɗa ne ba, yana ta zagin iyayena. Bayan da aka zo da safe an fito da ni, mun koma wajen DPO din, sai yake ce min ai fa duk yanda fa ni na ɗauki case ɗin nan ba haka ba ne, wallahi sai yayi laying example a kaina, sai yayi min abin da gobe ma wani ba zai ƙara marmarin posting ɗin wani in ya mutu ba. Kun ga magana dai ta fito. Sai kowa irin haka ana ba shi haƙuri, da duk waɗanda na kira aka zazzo wajen ana ba shi haƙuri. Ni dai ina ta addu'o'i na, ƴan uwana a waje su ma suna ta addu'o'i. Sai ke cewa bari ya kira wani, sai ya kira wani abokin shi wanda ni na san shi. Sai ke ce mai ya kamata ya magana da ni domin wannan hukuncin da za a ɗauka a kaina, ko yanzu za a wuce da ni ko area command ko menene, so tsakanin dai Kaduna ko Abuja yanzu za a wuce da ni in yi magana da shi. Sai nake ce mai bai zo ba irin, ashe ban sani ba ko su biyu ne suka haɗa bakin dai dama a wulaƙanta ni ko menene oho. Aka zo suka ce sai na cire wannan doguwar rigar nawa, aka kawo min riga da wando ƙananu na saka, na cire wa'innan. Mutumin yana ta zagi na, yana ta zagi, yana ta zagi, zagi iri-iri. Shi kuma DPO din har ma yana min irin barazana da mutuwa haka, yana cewa ai wannan laifin da na aikata impersonation ne kawai, mutuwa ne, gidan yari, menene menene. Yana dai ta maganganu haka, ana ba shi haƙuri, ni ma ina ba shi haƙuri, saboda a lokacin a gida ba wanda ya san me ke faruwa banda yayata da suka zo da yayi na su bi da suka zo. Sai ya ce wai to shi yanzu sai dai a je wajen AC, idan AC ya yadda to shine, amma in AC bai yadda ba wallahi sai an yi min hukuncin da ya kamata kenan dai kawai a kashe ni, shine dai hukuncin da suke nufi, saboda sun ce ai wannan laifin impersonation din da na aikata na posting din Buhari har ina celebration ina cin kaza daidai yake da hukuncin kisa. Ya gaya wannan magana a kunne na. To sai na zo bayan da aka gama wannan, sai muka je ofis din AC din akan a roƙe shi a sake ni, a roƙe shi a sake ni. To tun da muka shiga AC din sai na lura shi irin bai da matsala haka. Sai ya ce min me ya faru? Sai na ce mai me yasa nake murna saboda wani ya mutu? Sai nake ce mai ni dole in yi murna saboda wanda ya kashe mahaifiyata ya mutu. Kuma a bayan mutuwar shi akwai bidiyon sai Zakzaki da ya fito da yake ce mana. Na san kowa yanzu ya zuba ido akan yana so ya ji abubuwan da suka faru da ni. Eh, abin da ya faru ba ƙarya ba ne. 'Yan sanda sun zo gidanmu da mota, ba na nan, sai suka tafi gidan su ƙawata nema na. To muna tare da ƙawatawa, to muna tare da ita a can, sai aka kira ta aka gaya mata cewa 'yan sanda suna nema na. Sai na ce mata to ya kamata kawai mu je ne saboda ba mu san wani case ba ne. Although ni na ɗauka kawai normal case ɗina ne da ƙawaye na haka, dama mun saba kai junanmu. So na ɗauka wannan case ɗin ne, ashe ba shi ba ne. Ina zuwa wajen sai na ga yadda suke irin kallon da suke min, sai na fara tsarguwa haka. Ina to me ya faru haka?
To akwai wani ana ce mai gidan dan a wajen, sai na ƙoƙarin irin in tambaye shi me ya faru, sai yake ce min duk abin da nake tunani fa ba haka ba ne, ba haka ba ne. Sai na ce mai to shikenan. Na ce mai ba case ɗina ba ne da ƙawaye na? Sai ya ce wallahi ba shi ba ne. Sai na ce to ba damuwa. Muka hau sama wajen DPO. Da muka je wajen shi, still dai na ga ƙawayen nawa a wajen, su ma wai sun kawo ƙara wai na zage su. Kowace ta ga complain ɗinta, wai na zage su, a mana iyaka da su. Sai to kafin in zo ne ban sani ba, a'a su ne suka nuna mai videos ɗina, ko kuma kamar yadda ya ce ya faɗa, ya ce an manyan mutane sun tuttura mai videos ɗina akan maganganun da na yi akan Buhari, akan a ɗauki mataki a kaina. Ya ce an kira shi tun daga sama akan ya ɗauki mataki a kaina. Ni ba zan kashe shi ba, gwamma shi ya ɗauki matakin da ya kamata. Sai ya ce aje. Sai na ji suna ta maganin wani abu wai doguwa, doguwa, doguwa. Ashe doguwan nan gidan yari kenan ko kotu. Eh, cikin bire ɗaya. Muna zuwa sai ya ce mu koma ƙasa mu rubuta statement. Muka je, na ansa biro na rubuta statement tsakani na abin da ya faru da ƙawayen nawa. Bayan na gama rubutawa sai suka ce wai in ɗaura inda na tsaya daga ranar da Buhari ya mutu zuwa yau, wasu kalan posting na yi. Sai na ce a'a, ban gane abin me ya shafi zuwa na nan wajen kuma da abun Buhari. Sai suka ce wai ai ana ta kiransu ana cewa a ɗauki mataki a kaina, menene menene. Sai ya ce a je a kulle ni. To da aka je sai suka cire min hijabi na, dama ba ɗan kwali a kaina, suka ansa takalmi na. To dama na je da ƙaramin hijabi ne haka, da ke dama ina sa doguwar riga da hijabi. To sai suka ce da na je wajen, a nan dai na kwana a taƙaice shekarun jiya. To da na je wajen, sai a ciki a can wajen cell ɗin matan, sai wani yake cewa wai dole sai na cire doguwar riga na. Sai na ce mai in na cire doguwar rigar nan kenan ba wani abu da zai rage a jikina, zindir zan zauna. Sai ya ce wai eh, in zauna a zindir ɗin, ina ruwan shi, uban me yasa na je na yi faɗa? Na ce ni ba faɗa ne ba, yana ta zagin iyayena. Bayan da aka zo da safe an fito da ni, mun koma wajen DPO din, sai yake ce min ai fa duk yanda fa ni na ɗauki case ɗin nan ba haka ba ne, wallahi sai yayi laying example a kaina, sai yayi min abin da gobe ma wani ba zai ƙara marmarin posting ɗin wani in ya mutu ba. Kun ga magana dai ta fito.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Mai Wushirya ya ragargaji Abba C bayan wani rikici da aka yi kan miliyan 6 da ake zargin Abba C Sale da cin bashi ya ƙi biya. To Idris Mai Wushiryan dai a halin yanzu ya ragargaji Abba C Salen ne, inda Abba C Salen aka yi wani hira da shi ya karyata cewa Idris Mai Wushirya ƙarya yake masa, babu wanda yake bin sa bashi, hasali ma shi Abba C Salen mai kuɗi ne. To a halin yanzu dai Idris Mai Wushirya ya fito a shafukan sada zumunta inda ya mayar da zazzafan martani bayan bullar wannan hira da aka yi da Abba Sale da manema labaru, inda Idris Mai Wushirin ya bayyana cewa ƙarya yake yi, sannan kuma gashi 'yan comment section kowa na magana ya zalunce shi, ya cuce shi, saboda haka ya je shi ya dawo da kuɗin da ya sata da kuma ya ci bashi ya ƙi biya. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani idan ku yadda abun ya wakana, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Alhamdulillahi, na zo inda ake so a zo. Na rantse da tsarkin mulkin Allah sai ka dawo wa da wayannan bayan Allah kuɗin su, tsohon tsinanne munafiki dan jahila. Ni zan nuna maka cikar tafiyar da dawowarta. Ba Daudu ba, ba gutsun uwarka ba, ko a zamanin Annabi Lutu aka halicce ka sai na ci mai cin uwarka. For the one reason da zai sa in ci gindin uwarka shine kuɗin nan ka fito da ka cinye ka da su. Wallahi wallahi dan Sakkwato, ko uwarka kake tafiya da ita kake kwana da ita a titi, astaghfirullah wa atubu ilaik. Bari in cire iyaye, astaghfirullah. Dan Sakkwato, wallahi sai ka biya kuɗin nan. Ka shiga comment ɗin maganar gaba ɗaya da kai, inda ka dosa don ka ɗauke wa mutane hankali daban, inda mutane su kuma suka ɗauke ka jahilin banza daban. Ka cuci mutane ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, gashi nan kowa a comment abin da yake cewa malam munafiki ko ma me dai zaka ce ba ka da gaskiya a wannan magana. Ka fito ka ba mutane kuɗin su, ka ci wa yarinya kuɗi, ka daina ɗaga wayar saboda yarinya bata san yadda za ta yi da kai ba, kai tsinanne ɗan haram.
Wallahi na daɗe ban yi tashin hankali ba, amma a wannan karan sai na girgiza gutsun uwarka da kai da mabiya bayan ka dan tsinin gindin uwarsu wanda suke so su cinyewa yarinyar take zuwa take nemo kuɗi a Saudiya. Da a ce a karuwan nan ne wata ɗauka ta baka, ko kallo bata isan ba. Amma yarinya tana Saudiya tana wahala tana neman kuɗi, ka cinye musu kuɗi. Kuɗi ba ma iya nata ba, na wancan da wancan da aka haɗo, saboda na san illa agency isa na shiga kan case ɗin nan kai tsaye. Mutsiyata, tsinannu, 'ya'yan haram, karuwai tsinannu, 'ya'yan tsinannu. Wallahi wallahi sai ka biya ta kuɗinta, sai ka biya ta kuɗinta. Yawwa, kai a tunaninka akwai wata kalma da ɗan adam dan uwar babansa zai faɗa wanda mace ta haife ka? Akwai wata kalma da zaka fito ka faɗa min ni a yanzu ta sa ni in ɓacin rai? Alhaji, babu wata kalma. Alhaji, kawai ka fito ka ga da kuɗi, don ko uwarka kake tafiya da ita sai ka ba su kuɗinta. Astaghfirullah, na Allah ka yafe zagin iyayen nan. Wallahi billahi alqudrat sai ka biya su. Tsinanne dan haram, da ni da kai zamu zuba, zaka sha mamaki.